Bismillahir Rahmanir Rahim. Baya ba zani, kashi na 27. Kina nufin zan yi kafara ne saboda ke? Baki isa ba wallahi. Rufe idon sa ya ce, karki yadda na buɗe ido ba tare da kin wanke sa ba. Inna lillahi, ta faɗa sannan ta ɗauka idonsa a rufe ta wuce sa ta shige toilet ɗin cikin matso hawaye. Ƙarar ruwa ya ji, don haka ya yi murmushi zuwa can ya ji shiru. Tsaye ta yi a gabansa tare da miƙa masa farin ƙyallen ta ce, gashi na wanke. Buɗe idon sai sannan ya ce, kin kyauta, wuce ki je ki yar da shi, me zan da shi, na gama da shi kuma. Juyawa ta yi tana matso hawaye, ta ji ya ce, ina jiran ki, ki dawo yanzun nan. Gabanta ne ya faɗi cikin minti 5 ta dawo ɗakin, ta yi tsaye tun daga ƙofar, ganin inda ta sunkuyar da kai ta bashi tausayi, baya son haka ɗin da take, don haka yake ɗan sakar mata fuska. Ɗagowa ta yi ta saka ta sa ta kallonsa, gani ta ya saka jallabiya fara, cikin sauri ta mai da kanta. Zo, matso, ta ji ya ce. A hankali ta fara takawa har ta isa gare shi, hannunta ya jawo, suka ida gaban gado, sannan ya miƙa hannunsa ya ɗauko warwaron tare da agogon. Sakin hannunta ya yi, wadda yake riƙe da shi ya ce, wanne kika fi so a ciki? Hawaye ta share sannan ta nuna agogon, murmushi ya yi sannan ya kamo hannunta na hagu tare da faɗin, ƙarya kike, wannan kika fi so. Warwaron ya nuna mata sannan ya kamo hannun ya saka mata. Ci gaba ya yi da kallon hannun har na tsawon wani lokaci zuwa can ya ce, to ya, yanzu ya kika gani? Ƙoƙarin janye hannun take yayin da ya ƙara riƙewa sosai, hawaye ta share tare da haɗiye yawu. Me ke sa ki kuka? Majinar da kika wanke ko abin hannun da na saka miki? Hawaye ta kuma sharewa, ai yaya Abdullahi ya ce shi bai aiko min da komai ba. Ɗane mata baki yayi cikin sauri ta rintse ido saboda zafin da ta ji. Sunkuyar da kai ta yayin da ya tare ta da ido, hannunsa riƙe da ta nata. Na san baƙin ciki kike kin wanke min majina ko? Hawaye ne suka sake zubo mata. Ji ta yayi dariya sannan ya ce, me ma sunanki? Akwai wani suna da Abdullahi yake kiranki da shi a da wanda baki so. Tuna min, ni ma idan kin kira ni Anne na kira ki da shi. Shiru ta yi bata ce komai ba, kanta a ƙasa. Ba za ki tuna min ba? Za mu haɗa ai zan tambaye sa. Sakin hannun yayi sannan ya miƙa mata agogon yana faɗin, saura kuma ki cire wannan abin a hannunki. Jikinki ne zai gaya miki. Cikin sauri ta juya tana haɗe hanya, daman Allah Allah take ta ga ta bar ɗakin. Ɗakinta ta nufa, bata sake fitowa ba sai washe gari bayan ta tabbatar ya bar gidan. Da yamma tana jin dawowansa ta shige ɗaki, sai da ta kwashe kwana 3 tana ɓoye masa. Bala'in haushinsa take ji sosai ba kaɗan ba. Dattijo, sai yaushe zaka tausaya wa Asma'u ne? Umma, wani abu ta ce na mata? Dattijo, ka ji tsoron Allah fa. Kullum Asma'u cikin kuka take, da alama ba ta jin daɗin zaman gidan nan. Me kake mata dattijo? Ni Umma ba abin da nake mata. Ni ma take wa rashin mutunci. Da na yi tafiya har tsaraba na bata, ta watsar min wai bata so. Ƙarya ne wannan dattijo, yadda Asma'u ke tsoron ka yaushe za ta maka haka? Gashi har yau Asma'u ta kasa daina faɗin ba ta ƙaunar ka dattijo. Kusan watan ta 2 gidanka dattijo. Umma, ni fa ban san me zan mata ba, kuma kada Allah ya sa ta so ni ɗin. Umma, ki rabu da yarinyar nan, tana ƙaryar rashin kunya ne. Ni ma ai ba son ta nake ba. Wallahi idan ta yi wasa sai ne mata duka wallahi. Menene haka kuma dattijo? Zaka gwada min irin haukan naka ko? To Umma, ba kya jin yarinyar nan da ta buɗe baki sai ta ce ba ta so na. Don uwarta ni santa nake? Ya isa dattijo, me yayi zafi shi ba wuta ba, kar ka taɓa ta. Gyarawa nake son ka yi, amma tunda abin haka ne shikenan ka yi abin da ranka ke so. Akwai lokacin da zaka zo kalamina na tabbata ranar na nan zuwa. Katse kiran yayi yayin da ya bi wayar da kallo. Rufe idon sai bai san me yasa ba ya tsani ya ji Umma ta ce Asma'u ta ce ba ta son shi. Idan za ta yi ta faɗa gabansa sau dubu baya damunsa, amma da ya ji bakin wani ransa ke ɓaci ya rasa dalili. Da ƙyar ya samu ya dawo daidai, alwala ya yi ya wuce masallaci sai 8:30 sannan ya dawo.
A falon ya same ta, kallo ɗaya ya yi mata ya ɗauke kansa, har ya wuce ya juyo ya kalle ta ya ce, "Ni ne dai kike cewa baki so ko?" Ɗagowa ta yi ta kalle sa, sannan ta maida kanta ƙasa. "Ke, baki so na kike cewa ko? To don uwarki, kada Allah ya sa ki so ni ɗin. Zan baki mamaki, ni ba sa'an wasan ki ba ne ba, na fi ƙarfin ki wallahi. Ki shirya, gobe da an fito masallaci zan kai ki gida." Sosai Asma'u ta ji daɗi jin ya ce zai kai ta gida. Washe gari ko yana fitowa masallaci ya ce ta fito. Tun dare ta ɗaure kayanta tare da addu'ar kada Allah ya sa ta sake dawo da ita gidan. Cikin motar babu mai cewa kowa komai har suka isa. Kai tsaye ta ga ya nufi gidansu. Yana yin fakin ta dira ta yi cikin gidan da saurinta, yayin da kallo ya bi ta da shi, sannan ya ɗauki akwatin ya yi cikin gidan tare da sallama. Inna ce ta amsa masa tare da saurin shimfiɗa masa tabarma. Cikin nutsuwa ya zauna, sannan ya shiga gaida Inna. Bayan sun gaisa ne ta ƙwalawa Asma'u kira. "Ke Asma'u, kawo masa ruwa mana." Bai ce a'a ba, sai dukar da kai kawai yake. Asma'u ce ta fito da kofi mai murfi ta tsuguna ta ajiye gabansa. Bayan ta juya ya ɗauka ya kurɓa, sannan ya maida ya ajiye tare da faɗin, "Baba baya nan ko?" "Eh, amma yana dab da dawowa yanzun haka." "Lafiya ko?" "Lafiya lau, ina son ganin sa ne kawai. Amma ba komai, zan je na dawo." Miƙewa ya nufi ƙofar yayin da Inna ke faɗin, "Asma'u, fito mana." Fitowa ta yi tana bin bayan dattijo da kallo yayin da Inna ke mata nuni da ta bi shi mana. Fitowa ta yi ba don ranta ya so ba, sai dai tana isowa ta gan shi suna gaisawa da Baba. Ganin haka ta juya abinta yayin da Baba ya dawo da dattijo cikin gidan. Sosai Baba ya fahimci canji daga dattijon, domin har ya tafi da Asma'u bai nuna jin kunyansa ko wani abu, amma yau sai faman jin kunya yake. "Dattijo, ka saki jikinka mana, ka ce kana son magana da ni, ina sauraron ka." "Eh, daman Baba na kawo ta ne a tambaye ta me take so, don ni tun da na tafi da ita na rasa gane mata, na yi iya haƙurin da nake ganin zan iya yi da ita, amma har yanzu ta kasa nutsuwa. Da na mata faɗa sai ta kira Umma wai ita ba ta so na." "Dakata dattijo, garin yaya ka bari hakan yake faruwa? Asma'u ƙanwarka kuma matarka ce, na san ba za ka cutar da ita ba, me zai hana ka hukunta ta?" "A'a Baba, tunda ba ta so kawai zai fi a bar shi. Kullum tana cikin koke-koke, da ta buɗe baki ta ce ba ta so na. Baba, kar wani ciwon ya kama ta." Wani irin kallo Baba ya yi wa dattijo sannan ya ce, "Kana tunanin akwai abin da zai kashe auren nan ne? Me kake tunani, dattijo?" Shiru dattijo ya yi domin shi kansa ya rasa dalilin da ya sa yake faɗan wannan maganar. Baba ne ya sake cewa, "Kana ji na, dattijo? Kana ji na, dattijo? Wannan auren kai da Asma'u muna fatan mutuwa ce za ta raba. Ina Asma'u? Ke Asma'u, zo nan." Baba ne ya kira Asma'u cikin tsananin ɓacin rai. Fitowa ta yi ta tsugunna yayin da Baba ya shiga zazzaga mata faɗa, daga ƙarshe ya fara kai mata duka. Dattijo bai hana ba, illa ma saurin miƙewa da yayi ya fice waje. Shiga motarsa yayi ya wuce gidan Alhaji Babba yana mai sauke ajiyan zuciya. Sosai ya ji yana hucewa daga zafin da ransa ya yi masa tun jiya. Cikin farin ciki ya shiga gida. Bayan ya gaida Alhaji Babba, ɗakin Umma ya je ya gaida ta, sannan ya wuce ɗakin Mama. "Dattijo, ina labarin Asma'u ne, tana shiriritar ko ta nutsu?" "Mama, ita dai ga dai ta nan ne kawai. Duk ta ishe ni a gidan gaba ɗaya, haka kawai ina zama na ni ɗaya aka haɗa ni da ita. Yanzu ma tare muke, gidansu na barta. Na so ne in barta a can, amma sam Baba ya ƙi yadda." Ya za a iya bari kuwa? Kai ma ka san wannan auren ba ƙaramin ƙaddara ba ce za ta kashe shi. Ni shawarar da zan baka, in dai ta yi ma ba daidai ba, ka ba ta kashi. Haka ne kawai za ku yi daidai. To wai ma dattijo, me zai hana ka ƙara aure? Jim yayi sannan ya ce, "Kai haba Mama, ba ni da ra'ayi, haka kawai su dame ni. Ni ko wannan ma matsa min aka yi, kuma har yanzu da shi da babu ɗaya suke." Cikin mamaki Mama ta ce, "Me dalilin hakan dattijo? Ita ce ke ƙi ko kai ne?" Shiru dattijo ya zuwa can ya ce, "Mama, ta min ƙanƙanuwa kuma ba ta cikin tsarin matan da nake so." Ai kowa ya san wannan auren an ƙware ka dattijo, sai dai ka yi haƙuri kawai, amma cuta kam An cuce ka gaskiya. Inda na gode wa Allah ba san Asma'u kake ba. Ni fa yarinyar nan tun tana ƙaramar ta bata yi min ba. Ba ta da kunya ko kaɗan. Da ka ganta ka ga uwarta. Rasa inda zancen mama ya nufa dattijo ya yi, don haka ya miƙe ya wuce masallaci. Sai misalin 10:12 ya dawo, kai tsaye ɗakinsa ya wuce ya kwanta. Sai dai ya rasa me ke damunsa, kwata-kwata baya jin daɗi. Ita ma Asma'u yau kwata-kwata ba ta jin daɗi, duniyar ta mata zafi bayan dukan da ta ci gurin baba. Inna ma sai da ta bige mata baki saboda ƙararta da dattijo ya kawo. Muguntan ya yi min a gidan shi bai ishe shi ba, har sai da ya ɗauko ni ya kawo ni gurin baba. Me na masa? Wannan ai zalunci ne, kuma yana zaune yana kallon ana jibgata bai san ya bada haƙuri ba. Kwance take gadon Inna tana share hawaye tare da tunanin mugunta irin ta dattijo. Wani lokacin kiga kamar yana tausayi, wani lokacin ko bai da mutunci, tsabar mugunta. Ya ɗauko ni tun daga Lagos ya kawo ni nan aka jibga, kuma ya ɗauke ni ya maida ni ya ci gaba da kana min azaba. Hawaye ta share sannan ta ce, Allah kana gani dai an zalunce ni, Allah ka saka min da gaggawa, Allah ka amsa min a cikin satin nan da darajar manzon Allah. Cabɗi, lalle Asma'u halinki sai ke. To yanzu da kika dawo nan uban wa kike wa addu'a? Inna ta faɗa lokacin da ta tsare Asma'u da ido. To ai Umma har da sharri ya mun, kuma daman so kawai yake a dake ni, dan dai ya tsane ni, in bai ga nayi kuka ba bai jin daɗi. Allah ya shirye ki Asma'u, haka nan dai ba zai kawo ƙarar ki ba, akwai dai abin da kika masa. Shiru Asma'u ta yayin da ta ci gaba da addu'ar Allah ya saka mata cikin ranta. Da safe Baba ya tasa Asma'u a gaba ya kai ta gidan Alhaji Babba tare da bashi labarin yadda suka yi da dattijo. Dariya Alhaji Babba ya yi sannan ya ce, ai ni ba zai zo min da irin wannan maganar ba, kuma ai zancen na sama ai duk kama kama ne. Ni a fahimta ta ma sai na ga kamar cewan da take ba ta son sa ne ke bashi haushi. To ni dai na hukunta ta, idan ma hakan ne ai yana da gaskiya. Shi bai ce bai son ta ba ne, sai ita ce za ta dinga cewa wani ba ta so ba ta so. Asma'u ko tana ɗakin Umma gaya mata yadda aka yi ta yi ta yi tana kuka. Dariya Umma ta yi sannan ta ce, ikon Allah, Asma'u taurin kai, dattijo taurin kai. Yanzu dai ki yi haƙuri, ni bai ma gaya min da ke ya zo ba. Shi surutun ki ne bai so, ke kuma ba za ki bari ba ko? Umma, to zama zan yi baƙin ciki ya kashe ni? Idan ta yi shiru, ai damuna abin zai ta yi, shi ma ai komai sai ya gaya wa ya Abdullahi. Ni dai Allah ya daidaita ku na huta Asma'u. Miƙewa Umma ta yi don haka ita ma ta yi shiru. Misalin 2 na rana dattijo ya shigo ɗakin Umma a daidai lokacin da Asma'u ke zaune tana kwalliya. Bayan ya gaisa da Umma, Asma'u ta gaida shi a hankali sannan ta ci gaba da kwalliyarta. Hira suke taɓawa da Umma sama-sama yayin da Asma'u ke ta kwalliya jefi-jefi. Dattijo na satan kallonta tare da mamakin iya yi irin na Asma'u. Wannan da an bar ta ta daɗe ba a mata aure ba da an yi kallo. Sai ta ce kowace budurwa ma bata iya komai ba. Miƙewa ta yi ta shiga lungun gadon Umma ta saka hijabi sannan ta saka siket ɗin rigar atamfar da za ta saka. Duk dattijo na satan kallon ta. Rigar ta ɗauka. Buɗe zip ɗinta ta zura hannuwanta sannan ta fara ƙoƙarin rufe zip ɗin. Ƙin rufuwa yayi, don haka ta nufi gurin Umma. Umma, rufe min. Baya ta juya wa Umma yayin da ta bawa dattijo gabanta. Ɗagowa ya ƙura mata ido. Kanta babu ɗankwali. Bata san yana yi ba, hankalinta na gurin Umma da ke nuna mata zip ɗin da ya ɓallo a hannun Umma take faɗin, Asma'u, wannan kaya ai yayi miki kaɗan. Zip ɗin ya cire, ki canza kaya. Komawa ta yi ta cire, sai dai kusan kala uku ma duk sun ƙi rufuwa daga sama. Don haka wannan na huɗun da ya fi sauran wucewa ta ce ta bar shi haka. Dattijo na kallon su har suka yi suka gama. Asma'u ya hango ta kuma ɗauko turare tana fesawa. Ya shi miƙewa tare da faɗin, Umma, bari in je gidan Abdullahi. Ke idan za ki je ki zo mu je.
Yana dab da fita ya ji Umma ta ce, "Asma'u, da ke yake fa?" "Umma, ai ke ya ce." "Dan Allah Asma'u, ku je ki dinga haƙuri, zai bari." Miƙewa ta yi ta ɗauki mayafi ta rufe bayanta da bai ƙarasa zuguwa ba, ta fito. Zaune ta same sa cikin motar, sai faman murmushi yake kamar ba shi ba ne ya gama ɗaurewa yanzun nan. Shiga ta yi ta zauna yayin da ta ga ba shi da alamar tashin motar. Shiru ta yi tana nazari ko me take yake jira. Zuwa can ta ji ya ce, "Mu ga bayanki." To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku jira mu a shiri na gaba.